Tun bayan da Majalisar Sojoji domin Ceton Ƙasa tare da al'ummar ƙasar Nijar suka buƙaci da cewa dakarun ƙasar Faransa da ke jibge a cikin ƙasar ta Nijar da su bar ƙasar, inda dai daga farko ƙasar ta Faransa ta so ta nuna turjiya, wanda daga bisani kuma dakarun na ƙasar ta Faransa suka soma fecewa kaɗan da kaɗan, wanda dai a ranar 22 ga watan Disamba inda muke ciki ne tawagar ƙarshe ta dakarun na Faransa suka bar ƙasar nan domin sanin inda dare ya yi musu. Hakan ya sa muka zagaya inda muka zanta da wasu 'yan ƙasa domin jin ra'ayinsu dangance da tafiyar ta dakarun Faransa.
Yau ba barin kasa ne zai sa yau mu zamana haka. Zan cewa ma yanzu ma za mu hara gwagwarmayan mu, yau za mu hara ma kokowan, parce que kun san da Turawan nan ba mutane Allah ne. To da yau ba ni cewa baka cewa za ka bircin mutum daga shekara 65 kasan yana dai yanda yake. Kenan yanzu da Allah ya tona musu asirin, Hausa ma su ce tabarma kuma da hauka ke na shi. Kuma mutane da wanda kun sani an ka ce a cikin harshen Turanci an ce "La France n'a pas des amis, c'est des intérêts." Kamar France bai da abokai, sai dai ya samu riba shi. Donc shi yasa yau mun san da mutanen nan mu na haukai ne. Kenan tahiyan nasu shi yanzu ma za mu fara saran kanmu, kuma mutane wanda mun sa comité de vigilance za a ba su karhi dan su mu bincika duk abun da ya kamata mu gani bai kamace ba, za mu kai kara wurin da ya kamata a kai shi. Kun san akwai wani abu muke so mu gane, mutane su gane. Zaman da muke nan gayi cikin leran point nan ko da escadrille da muke nan gayi, ba son shi muke yi, parce que muna da ayyukanmu. Lokaci ne ya zo ya kamata a yi mu nuna musu da ba mu so su zamana, muna son tahiyar su su koma kasa su. Mai yanzu mu ma za mu sake solo wanda zai sa aikin da za mu yanzu za mu yi aikin gwagwarmaya wanda za mu nuna har yanzu ba mu son wasu, kuma ba mu so su shiga cikin harkokinmu, da kuma za mu karin aiki wanda zai sa ƙasar mu ci gaba. Shine mi yanzu aikin da za mu sensibilisation za mu yi, kuma matasa kuma za mu yanda za mu yi su ma kasa aikin wanda kasa zai amfani da su, su ne za mu fara yanzu.
Daga nashi ɓangare shi kuma Lukman Ada, wani matashi kuma ɗan gwagwarmaya, ya bayyana ra'ayinsa.
Tun bayan lokacin da suka ɗauki mulki 26 juillet, ranar mercredi, sun ka ba mu izinin da a kori Turawa, muna tauna ta gwagwarmaya har ranar jiya da Allah ya kai mu Turawa sun kamar ƙasar ga. Muna murna sosai, 100% muna goyon bayan su, saboda Allah subhanahu wataala ma da kanshi ya ce mutanen nan biyu, Yahudu, Nasara, ba za su taɓa son mu ba, mu musulmai, har ranar tashi alƙiyama. Kuma mun ji, mun gani, kuma mun yarda da wannan, saboda mu musulmai ne kuma muna da imani. Har Allah kamar wanga bawan Allah ta da ƙungiyar su ta CNSP da shugaban ƙungiyar da yake Général Abdourahamane Tiani, président de la République. Kenan yau mu ba mu abin da za mu cewa sai mu ce muna ƙara godewa Allah subhanahu wata'ala. Duk wani azzalumi na ƙasa, yadda Allah ya sa wa'anga shugabannin na sun ka tahiyar su, sun ka bar mu da dahin ga kaɗan kaɗan kaɗan, sai mun ga bayan su insha Allah, in Allah ya yarda. Gwagwarmaya yanzu duk ta fara. Yadda ka san shedan in ya shiga cikin jikin mace bil adama, in ya hita yana barin sihiri cikin jikinta yana yawo. Haka da sun tahiyar su, amma sun bar mu sihiri cikin garin ga. Yau in ka ɗauka a misalance, ina ƙaramin yaro, duk abu da sai hatta da waya portable za ka sayi, an ga chinois ga Faransai, sai ka ce kayan son Faransai, kuma ta yi tsada, kuma a ce ita ta a asali su sun juya kwakwalwar mu na kuma pas possible. To in sun hadda wannan ɗaki duka sun kawar muna, mu bar mu da su, kuma suna da yan goyon baya, ka san su da yawa. Wannan duka strategy nasu ne mu kawatar da shi. Ina goyon bayan wannan, kuma in Allah da tabbatuwa za mu tana yawa muna rai kuma babu mu raye. Yadda kaga an kore sun ga kaɗan kaɗan, in an yi da wanga a zo da wanga, a yi da wanga sai ya kai inda kuɗin mu ne na kanmu da kanmu za mu amfani da su, yare ma namu da kanmu za mu amfani da shi nan ga. Tunda Allah ya yi mu matasa sosai, ga mu da ilimi da fahimta, amma nagarta ƙoƙarin aikin na wa'in sun ka taushe muna da ba mu samu ƙoƙarin yi. Me in Allah ya yarda, ka ga dai an ce mun farka dai da kwana ko kowa ya sani. In Allah ya yarda, kana ganin komai namu sai ya kai a ce na AES in gana.
Barin dakarun na ƙasar Faransa dai a cikin ƙasar Nijar dai shine karo na farko a cikin tarihin ƙasar ta Faransa da kuma ƙasar Nijar tun bayan fecewar jakadan ƙasar ta Faransa. Don haka wannan rana ta 22 ga watan Disamba ta kasance ranar da ƙasar Nijar ta kafa wani babban tarihi a duniya.